Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai suna ƙalubalen rayuwa, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, tare da ni mai gabatarwa Maman Hanif. Za mu fara ne da shawarwarinku da kuka rubuto mana na wancan satin game da ƙalubalen da ya gabata. Mai shawara ta farko take cewa, "Assalamu alaikum. Gaskiya ‘yar uwa na tausaya miki, amma ki ta faɗa wa Allah zai taimake ki. Dan shi baya bacci." Sako daga Maman Nur Karkarna. Sai sako na gaba inda Murja Maman Wuda take cewa, "Subhanallah. Wai me yasa iyaye suke tauye haƙƙin 'ya'yansu ne akan abin duniya? Ni dai shawara ta, idan kin samu saurayi wanda zai aure ki, ki faɗa wa babanki. Duk iyaye na gari burinsu su aurar da yaransu. Me yasa za mu fifita abin duniya fiye da sunnan ma'aiki? Iyaye, ku ji tsoron Allah, ku sani ko nawa aka tara muku a duniya, a duniya za ku bar shi. Allah ya sa mu gane gaskiya, Allah ya raba mu da son zuciya. Ni a tunanina duk wannan samarin da suke santa ba na gaskiya ba ne. Ni shawara ta shine ki kasance mai addu'a ko da yaushe, sannan kuma har da sakacin mahaifi ma. Dan ai shi yasa aka ce mai gida, saboda ya tsaya akan komai na gidan shi. Shine kowane haƙƙi ya rataya akan shi. Wannan haƙƙin shi ne ya tsaya akan gidan ya ga me ke tafiya." Sako daga Ibrahim Salis. Sai Sadiya Nijar inda take cewa, "Ke kuwa wannan uwa me ke damunki? Dukan iyaye suna son aurar da 'ya'yansu, ke kuma burinki kawai kuɗi. To Allah ya shirye ki." Kai jama'a, wai me ke damun iyayen yanzu ne? Komai kuɗi? Gani ake kamar ba za a mutu ba a tambaye mu amanar da aka bamu. Wannan yarinya ki ci gaba da addu'a, Allah ya kawo miki mafita. Sako daga Maman Nur. Lawisa Nasir ta ce, "Wannan matsalolin wallahi har da laifin maza. Duk sun sakarwa mata kula da gida, to ba dole a ita samun matsala ba. Allah ya kyauta." Nusaiba daga ƙasar Ghana ta ce, "Baiwa Allah, kawai idan kika samu wani saurayi kawai ki wa babanki magana, tunda shi yana son ki, ya miki auren ki kawai, tunda so take ki tsufa kina kawo mata kuɗi." Sai dai mu ce Allah ya shirya mana iyayen zamani. To me zai hana ke ki dinga aikin, ita kuma ki yi mata auren? Ya fi miki alkhairi da wannan gurguwar hanyar da kika shiga, domin ba mai bullewa ba ce. Sako daga Umma Hanan. To wannan shine saƙon ƙarshe da muka ɗauka a cikin shawarwarin ku da kuka rubuto mana. Da fatan Allah ya sa mu dace. Yanzu kuma sai ƙalubalenmu na gaba. Ni dai ƙalubalen rayuwar ƙawata zan bayar sabida tana cikin ƙalubalen rayuwa. Kullum a cikin neman shawara ta take, kaina ya ƙulle, na rasa me zan ce mata. Ƙawata ce tun muna yara muka taso. Mahaifiyarta ce take bata wahala kamar ba ita ta haife ta ba. Komai ta yi bata burge ta ba. Tun tana shekara 6 ita take komai a gidan, kula da ƙannenta, ɗebo ruwa, girki, shara da dai sauransu. Kuma da ta yi kuskure za ta azabtar da ita, kuma ba za ta ci abinci ba sai ta gama dukkan aikin gida. Ko kuma ta ba ta abincin ƙaninta ta ce sai ta gama bashi za ta ci. To abinka da yarinta, tana ci tana ba wa yaron. Da ta fuskanci abincin ya ƙare da wuri za ta hauta da duka. Domin akwai ranar da ta murɗe mata hannu har ta karye, ta ce kuma idan ta gaya uban sai ranta ya ɓaci. Haka yarinya ta ta ɓoye hannunta a baya domin kar uban ya gani. Har dai sai da hannu ya kumbura ya sintim, mahaifin ya lura yadda take ɓoye hannun. Tukunna ya ga hannun, da ya tambayi uwar sai cewa ta yi garin wasanta ne da tsalle-tsallenta ta faɗi har ta karye. Haka dai aka gyara mata hannu, wannan ta wuce. Ga talla da take ɗora mata, talla babu irin tallan da ba ta ɗora mata. Tun uban yana gani yana faɗa har ya gaji ya zuba musu ido. A haka dai har ta girma bata canza zani ba. Kuma su biyar ne a gurin mahaifiyarsu, maza huɗu mace ɗaya. Ita ce macen kuma ita ce babba, amma gabaki ɗaya ta fi son su ƙannen nan nata. Ko abu ta yi tana mata faɗa, to duk sai maƙota sun ji.
Kuma ko kwandala ce ta ɓata a tallan ta dawo gida ta shiga uku. Kuma bata isa ta dawo da ragowar tallan ba, sai ta ce wai baƙin ciki take mata da jawo mata asara. Dole sai ta fita ta siyar. Idan dai bata siyar da tallan nan ba, to bata da abinci. Ana haka dai har Allah ya taimake ta, ta girma ya kawo mata mijin aure, ta yi aure. Ana ta taya ta murna, ƙarshen wahalar ta ta zo. To ashe dai da sauran rina a kaba. Domin kuwa har gidanta take zuwa ta ci mata mutunci, ta zazzage ta tas. Domin duk sai makota sun ji, zagi kuwa na uwa na uba. Haka tana kuka za ta yi ta bata haƙuri. Idan kuma ta tambaye ta laifin da ta mata har take zaginta, sai ta ce ai wuyanta ya isa yanka ne, tunda yanzu har ta yi aure, tunda ta yi aure ta san daɗin aure har ta iya haihuwa, ai shi yasa take faɗa, ita ma tana faɗa. Ita za ta gaya wa aure, to yanzu saura doki in doka kawai. Haka za ta yi ta kuka tana ba ta haƙuri. Haka za ta sauko da akwatunanta, ta yi ta dubawa ta ga wani abu ne babu, ta kuma ɗauki abin da take so a ciki ta tafi da shi. Idan kuma ta ga babu wani abun a cikin akwatin, to ta shiga uku, domin haka za ta yi ta mata faɗa. Bata isa ta ɗauki wani abun a cikin kayanta ba ta ba da, haka za ta tambaye ta ina zani kaza. Ba dama ta yi kyautar abu sai ya zama matsala. Kullum haka take, har kayan miji haka za ta bincika. Wallahi ta ce har fargaba take yi idan ta ji uwarta za ta zo. Tana sallama za ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Wani lokacin ma da daddare take zuwar mata ƙarfe 10 ta zamanta wai ta zo hira. Duk yara sun kwanta sun yi bacci. Miji yana so ya shigo ɗaki amma babu dama, uwa na ciki. Sai wajen 11 na dare take tafiya. Idan ‘yar ma tana mata kamar irin hannunka mai sanda, alamun tana jin bacci, sai ta hauta da faɗa, wai kora da hali take mata. Ya za a yi ta zo wajenta yin hira amma ta riƙa yin bacci? 11n dare fa, wai ki zo gidan sirikinki wai yin hira. Haba, wace irin hira ce wannan? To wallahi haka wannan ƙawatawa take wannan hali. To ni ban san ma wace irin shawara zan bata ba. Domin irin wannan idan ta tunzura mijin zai iya yi mata rashin mutunci, rashin mutunci kuma akan gaskiyar shi yake, domin tana ƙure haƙurin shi. Ba dama ta yi ajiya, wani lokacin idan uwar za ta zo sai ta kwashi kayan da ta san yana bata kunya idan uwar ta gani. Sai ta kai makota ta ce a ajiye mata, sai uwar ta tafi sai ta je ta karɓo. Don ko menene sai ta bincika, har ƙasan gado take bincika mata. Daidai da gajeren wando na mijinta sai ta ɗaga ta zazzage shi. Ko me za ta gani oho. Ko da wani kullin ta gani sai ta buɗe ta ce menene wannan? Har ta kai yanzu yaranta duk sun gane wannan kakar tasu. Da ta zo sai su riƙa faɗa wa baban cewa kakar ta zo kuma ta sa umman su kuka. Sabida duk lokacin da ta zo sai sun ga yadda mahaifiyarsu take kuka kan abin da za ta yi mata. Dan wallahi akwai lokacin da ta zo da yamma, zuwan yamma ta bincika mata wani kayan da sai da ta ji matuƙar kunya, saboda da kunya a cewa kamar uwarka ta ga wannan abin da ta ajiye. Ta ji matuƙar kunya, hakan ne yasa take kwashe duk kayan da yake bata kunya take zuwa ta ɓoye su. Abin duk har ya ishe ta. Dan wata rana da abin ya ishe ta take tambayar kanwar uwar, anya kuwa ita ce mahaifiyarta wacce ta haife ta? Saboda tana ganin yanda iyaye suke son 'ya'yansu, amma banda ita, ko girki ta yi ta kai mata ba za ta yaba ba. Ta rasa yaya za ta yi. Akwai lokacin da suka tafi suna, a hanyar su ta dawowa ɗanta yake ta kuka, sai cewa ta yi ta bashi ya sha. Kuma fa akan mashin suke. Sai ta ce mata akan mashin fa muke kuma akan titi, ta ya za ta bashi ya sha? Ai kuwa sai ta hauta da faɗa wai ita za ta yi wa rashin kunya, tana faɗa tana faɗa, wato tana so ta nuna mata ta haifa. To wallahi ba za ta yarda da wannan rashin mutuncin ba. Haka ta ba wa yaron nan ya sha akan titi, tana kuka saboda takaici. Bata san me ta mata haka ba, ta tsane ta. To shine nake son dan Allah a samu a duba lamarinta, a bata shawara, dan kullum a cikin lamarin take. Yanzu haka satin da ya wuce ta haihu, ta haifi ‘yarta mace. Da yake ‘yarta ta fari mace ce, sai aka sa Sunan uwar mijin nata, sai kuma ta haifi maza biyar, sai yanzu kuma ta haifi mace. To sai ba a sa sunanta ba, ma'ana ba a yi mata takwara ba, shine ta kusan hallaka mata ya a cikin bawon wankan jarirai. Dan sakan mata 'yar ta a cikin ruwan wankan, sai da makota suka garzayo da gudu suka ciro yarinyar. Nan kuma ta hau zagin da tana cewa kada Allah ya sa saka sunan nata. Duk haihuwar da za ta yi kar a sa sunanta, ta yafi. Ni kuma na ce mata ai miji ne yake da ikon saka suna, kuma da 'ya'yanta maza za ta yi tunƙaho, ba 'yarta mace ba, tunda ke ma gidan wani kike. Dan Allah a dubi lamarinta, a bata shawara. A bani shawarar da zan bata, saboda ban san me zan ce mata ba tunda uwa ce, kuma komai lalacewar uwarka dole ka so a barka haka, don ko wani kaji ya zage ta dole za ka shige gaba domin kare mahaifiyarka. To, Allah ya kyauta ya sa kuma mu dace. Kun ji dai wannan ‘yar uwa halin da take ciki game da mahaifiyarta wacce ta haife ta. Sai mun ji ku a sati na gaba domin jin irin shawarwarin da za ku bata. Game da masu ƙorafin cewa har yanzu ban san ta inda za su riƙa rubuto sakonnin shawarwarinsu ba game da ƙalubalen rayuwa. Da wannan lambar ta jikin fastar ƙalubale wacce kuke mana magana da ita a WhatsApp, da ita za ku rubuto dukkanin shawarwarin da za ku bayar a cikin ƙalubalen da muka bayar. Duk wani wanda ba shi da ita sai ya samu mai ita ya bashi, da ita muke ɗaukan shawarwarinku ba da wata lambar ta daban ba. Ga wanda ya san kuma yana da wata lambar da yake samun mu a kai, zai iya rubuto sakonnin shawarwarin ƙalubale a kai. Ni ce taku kamar kullum mai gabatarwa Maman Hanif nake cewa ku huta lafiya.